Na an ba wata damuwa, zan so a ce ka zamto mini garkuwa, sannan ka zama mai kau da kishin ruwa, da rasa ka dole zan fada damuwa. Kauna ce nan muka kulla, mun fada ciki mun lula, har ma burin muka wani aure riba kan ƙauna. To abun a tashi ƙauna na karuwa, kun san iyayen mu su ne garkuwa. Sai na ce ina bidar in je gaisuwa, da su san ina bidar 'yan sa rayuwa. Wuri na ta ce madalla, amma sai ta ce mini lala. Ai ba matsala ne soyayya dan kai ne zaɓina. Daga nan fa zuciya sai ta yi ɗarsuwa, sai na ce akwai abin da yake faruwa. Bincike nake akan lamarin yar uwa, da na gane kome yake son faruwa. Tabbas na fahimci da illa, domin ba ta yi madalla. Ƙarshe da akwai lamarin da ta koyi da ya kona raina. Na je gidansu zance na yi turawa, sai ga kaninta ya zo yi gaisuwa. A gare ni sai ya ce mini ya ɗan uwa, an sanya ran bikin yaya ta kuwa. Sai ga ijiya na kwalla, lallai ta game mini illa. Amma sai na ce ai ba komai, je ka kira ta kanina. Bayan da ta fito ta yi gaisuwa, sai na ce da ita mene ke faruwa? Sai ta ce fa ba abin da ke faruwa, zance mu kai na tashi cikin damuwa. Gina na je na ɗauki salula, kiran ta ne na ce don Allah, faɗan gaskiya sabon daga niki ya isar gurina. Sai ta ce da ni kayo haƙuri ɗan uwa, na rasa yadda zan kau da kishin ruwa. Na san da za ka faɗa ni a damuwa, auren zumunci za mu yi da ɗan uwa. Kawai sai na ce madalla, ashe yau da raki ka kulla. Amma na sani cewa wata rana za ki madadina. Da cikin dare ashe sun yi shakuwa, dan tintini a so sun yi kololuwa. Amma ta ce da ni za ta yi rayuwa, dan ba ta san a ce za ni rabu.